Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan da yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna mana wannan lokaci na zaɓuɓɓuka wanda aka yi na ƙananan hukumomi 34. Godiya ta farko shine ga mai girma gwamnan jihar Katsina, ga yanayin shirye-shiryen da aka yi da ayyukan da yake yi na al'umma na raya ƙasa, wanda su suka kawo sauƙi aka yi zaɓen nan cikin aminci, cikin lafiya, kuma mutane suka yi suka kaɗa ƙuri'unmu. Godiya ta biyu shine ga shugabanninmu masu ruwa tsaki da tsaki na jam'iyyar APC, wanda suka hito suka ba da goyon baya, aka haɗa hannu aka yi zaɓen nan cikin kwanciyar hankali, aka yi lafiya. Sannan ga 'yan uwa ga baki ɗaya al'umma ta ƙaramar hukumar Musa, tsakani da Allah sun nuna mana karamci ƙwarai da gaske. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ba abin da zan ce sai dai godiya. Sannan in ƙara yin kira a gare su da su hito su ba da goyon baya a wannan tafiya tamu domin mu samu nasara da wannan tafiya ta mai girma gwamna, la'akari da irin ayyuka da yake na alkhairi a ƙasar nan. Babu abin da za mu ce sai dai godiya, sai dai san barka. Muna fatan alkhairi dukkan al'ummar mu, muna masu godiya ƙwarai da gaske. Allah shi taimake mu, Allah ya mana jagoranci. Muna godiya. To alhamdulahi, akwai ƙudurce-ƙudurce da yawa, musamman la'akari da abubuwan da mai girma gwamna yake yi. Mafi yawanci wannan ayyuka da yake yi na alkhairi kansu ne za mu ɗora, na ba da ruwan sha, na ilimi, na makarantu ga wani daga cikin yankinmu da yake fuskantar ƙalubale na tsaro. So irin shirye-shiryen da mai girma gwamna yake yi, to kansu ne za mu ɗora in Allah da mu kama hannu da duk wanda abin ya shafe shi don mu samu sauƙin wannan abubuwa da ke faruwa. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. To al'ummar ƙaramar hukumar Musa, kiran da zan masu, su zo su ba mu haɗin kai, su zo su haɗa hannu da mu domin mu samu mu cimma bururukan da za mu je da su wanda za su kawo ci gaba in Allah ya insha Allah.